Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Idan ba ku manta ba, cikin kamar in ce kwana 3 da suka wuce mun yi bidiyo akan wannan exchanger din mai suna EasyBit Exchanger, wadda kuma mutane suna ta so su yi aiki da ita. Wasu suna samun matsalar verification, wasu kuma suna in suka yi depositing suna ganin cewa ya daɗe da sauransu. So abin da nake so ku fahimta shine, a gaskiya na lura cewa wannan mutanen saboda suna manual deposit ne, sannan kuma suna manual withdrawal. Don haka duk wanda ya depositing, idan dai har bai kai 24 hours ba, kada ya mun magana, saboda ko da kawo magana ni ma babu abin da zan iya yi maka. Kai tsaye ka bari har sai ya kai 24 hours. Idan ka ga ya kai 24 hours, amma deposit and withdrawal, verification kuma wannan ya danganta da yanayin network da kuma yanayin aikin su. Amma abin da ya shafi a deposit da withdrawal, duka wannan sai ya kai 24 hours. So idan kaga cewa kai depositing ya wuce 24 hours, kai tsaye wannan kana iya kawo magana ta WhatsApp, insha Allah ni kuma zan yi forwarding magana ka zuwa su agent nasu. Ni ma ba nike agent nasu ba, amma dai ina da contact ɗinsu, wanda kuma kai ma in kana so zan iya baka contact ɗinsu. Kowa ma in yana so zan iya bashi contact ɗinsu. To sai dai na san cewa da ƙyar ne za su tsaya su rinka responding ɗin mutane da dama haka nan, amma idan kana da bukata zan iya baka contact ɗinsu, sai ka je ka ci gaba da tambaye su duk wani abin da kake so. So bayan nan wurin kuma akwai mutane da dama waɗanda suke ta mana korafi akan depositing ko kuma withdrawal. Da farko dai, abin da su wannan kamfanin suke so, idan kai depositing, alal misali a ce kai depositing 5,000, so idan kai depositing 5,000, ka tabbatar da cewa ba za ka iya cire wannan 5,000 din ba, sai dai in kai ta staking da ita har sai ta kai ga zuma 10,000 ko kuma 12,000, shine za ka iya ka cire, saboda ba za ka iya cire komai ba sai ya kai daidai a kusan 20 something dollar. Alal misali, minimum withdrawal ɗinsu shine 20 dollar. To amma kuma za su ɗauki 16%, sorry, 18%. Kaga aka ce 20 dala kuma a cire 18%, kaga sai an cire kusan wata dala 3 kenan. Idan aka cire wani dala 3, kai kuma wannan dala 17 din ba za ta iya zo maka ba. To kaga a ka'ida sai kana dala 25. Idan kana dala 25, so idan aka cire wannan dala 3, kaga again kana da dala ka guda 22 da kuma zaka iya ka cire ta successful ba tare da wani bata lokaci ba. Depositing da kuma withdrawal dukansu kowane zai ɗauki awa 24. Bai zama lalle sai ya kai awa 24 ba, zai iya shigowa kafin awa 24, amma dai suna cewa awa 24 saboda ba su san mutane su rinka takura musu da cewa withdrawal bai shigo ba da sauransu. Kamar daidai wanda yake harkokin irin wa'annan abubuwan, dan an ce abu awa 24, kowa ya riga ya saba da irin wannan. To sai dai idan mutum shi sabon shiga ne, shine aka ce awa 24, zai rinka damuwa ya ga cewa kamar abe ba. So da farko abin da ke so nuna muku cewa idan aka yi depositing da kuma ga wa'anda kuma suke da mutane wa'anda kake so mutane zo su ƙarƙashin ka, so lalle lalle duk wanda ya zo ƙarƙashin ka, idan dai har ba staking yayi ba, babu wani abin da zaka samu daga cikin wannan abin da yayi. Ba za a baka wani riba ko naira ba, baka da commission din komai, amma muddin yayi staking za a baka wani percentage da wannan staking din da yayi. Sannan kuma abin da nake so in ƙara gaya mutane cewa su wannan kamfanin abin da suke so su gani, alal misali yanzu a ce yau ka sanya kuɗinka kamar 50,000, to suna da buƙata a ce ka zo ka danna wurin wannan staking din. Alal misali idan ka taɓa staking ɗin nan, za ka ga cewa tun daga naira 5,000 zuwa 50,000 za ka iya kai wannan staking din, za a baka a 7% daily. Kama a ce yau in ka sa shi 24 hours, su za su baka 7% na kuɗinka. A nan wurin kuma in ka taho nan ƙasa kuma za ka ga cewa idan kuɗinka sun kai darajar 51,000 zuwa 200,000, to shi ma nan wurin za su baka 10% na abin da ke gare ka after 24 hours. Idan ka taho nan wurin za ka ga cewa idan kana da 201,000 zuwa miliyan 2, so shi ma za su baka a 13%. So kaga cewa kenan idan dai har kana da kuɗin za su kai darajar 50,000, so ya kamata ka ƙara 51,000 saboda ka samu 10% ba wai 7% ba. To idan ka zo kai wannan staking din yayi 24 hours, da zaran yayi 24 hours, kai tsaye kuma wannan kana iya kai withdrawal ɗinka, kuma za ka ga cewa insha Allah kamar da yana ce maku 24 hours ɗin nan zai shigo maka. Ba su san kawai ka sanya kuɗi ka ce kuma za ka cire su a daidai wannan lokacin. So kun ga kenan babu riba a cikin kasuwancin nasu. So idan kuma suka fahimci cewa ga abin da ake da wannan exchange din tasu, to kun ga wani abu ne na daban. So abin da nake so in fahimtar da mutane shine mutum ya daure idan ya sanya ya yi staking. Idan kuma ka san 5000 kawai ke gare ka kuma ba so kake kai staking ba, to gara ma kada ka sanya kuɗinka a cikin wannan exchanger din.
Saboda idan ka sanya 5000, kaga cewa ba za ka iya ka cire ta ba, sai dai in kai ta staking har sai ta kai 12,000 ko 13,000, sannan sai ka cire ta. Sannan nan wurin kuma akwai proof da nake so in gwada muku na akwai mutane da dama wanda suke tambayar a idan ka yi depositing ya za a ka cire lokacin, ba za ka iya ka cire lokacin ba. Sannan kuma wasu suna tambayar idan ka yi depositing ya za a ka sayi USDT. Ba USDT ake saye ba, idan ka tashi withdrawal shine kuɗinka za su tafi a cikin as USDT. So abin da nake so mutane su fahimta kenan. Alal misali, idan kai withdrawal, so zaka jira kuɗinka idan suka shigo maka, za su zo maka a USDT. Kai kuma ka siya da naira, to kai kuma in withdrawal ɗinka zai zo maka da USDT. Sannan kuma za ku lura cewa duka akwai informations a nan wurin kala-kala wanda za ka iya kai contacting domin ka ƙara sanin akan wannan abu. So alal misali, yanzu idan kuka tafi cikin alal misali, idan kuka zo nan wurin, za ku ga cewa akwai information da suka ba da in mutum yana so ya depositing kai tsaye. Bayan ka yi depositing, kada ka sake idan wurin rubuta abunan ɗinka to ya kasance ka rubuta da email address ɗinka za ka sanya. Alal misali, a ce ka tura kuɗi, akwai inda ake ce ma narration, kamar ka rubuta menene dalilin ka na yin wani transfer, to kawai ka sanya email address ɗinka wanda kai registration wannan exchanger ɗin da shi. Sannan kuma za ku ga cewa su da kansu suna announce, suna ce, "Special announcement: deposit and withdrawal are being manually as we receive huge amount of request daily. Please wait for at least 24 hours before lodging complaint." So duk da haka, kada ka ƙara yin wani complaint har sai ka tabbatar da kayi awa 24. Idan kai wannan awa 24 din kuma kuɗin ka ba su shigo ba, ko kuma kayi withdrawal bai shigo ba, to wannan kana iya kai contacting din customer service nasu, ko kuma kai contacting ɗina, zan iya in taimaka maka. Amma ka bari ka fara contacting customer service, idan bai ce maka komai ba, so sannan sai kai contacting ɗina. Insha Allah ni kuma zan yi helping in yi forwarding na complaint ɗinka, kuma insha Allah da sun duba za su duba maka domin su tabbatar maka da cewa ya shiga ko bai shiga ba. So duka wannan email din zama na san cewa duk wanda ya registration da email din shi sun tura mai wannan saƙon na cewa kuma a mutum ya dage ka rinka sanya duk payment din da za ka yi transfer, to ka sanya email address ɗinka shine a narration ɗinka. So kaga ba za ka ɗauki a waya ba ka yi USD transfer kenan. Sannan kuma za ku ga cewa a nan suna cewa, "Also, we are working hard to provide an automatic naira payment gateway for instant deposit and withdrawal." Kuma suna ta ƙoƙari, suna son su kawo gateway wanda kawai komi zai kasance automatic ne, kana iya ka sanya din lokacin kuma ka cire shi. So idan kuma ka taho nan wurin, za ka ga cewa wannan deposit, wannan withdrawal ne wa'anda wasu suka yi wanda kuma sun samu riba akan wannan. Nan wurin duka nasu ne. Nan ma withdrawal din wannan ya cire dala 34. Nan ma in ka tafi za ka ga cewa ga dala 34 shi ne inda ta shigo. Nan ma za ka ga cewa wannan kuma a irin masu matsalar account progress ne. So idan ka gano maka account progress, dan Allah kada ka ƙara contacting ɗina cewa na kai na kan account progress, ni kaina ba zan iya ƙara mashi sauri ba, ba zan iya mashi komai ba. Kai tsaye in dai ka gan shi haka, kai ta haƙuri har lokacin da kake shiga ka tabbatar da cewa ka gana maka successful, sannan ka sanya a katin kuɗinka. Ko kuma kawai da kaga wannan ya ɓace, to shikenan kawai an yi verifying ɗinka. So don haka idan mutum ya ga account ɗin shaka, dan Allah ba sai ka zo ka man question ba akan shi. So idan kuma ka ta wannan, nan ma duka dai a history ɗin wani ne shi ma wanda ya cire, gashi nan wurin kusan dala 114, wanda kuma na san cewa lalle ya samu riba definitely. Nan kuma a cikin exchanger ɗin shi ne. Idan kuka taho nan wurin, wannan ni nawa ne ma wanda the first withdrawal ɗina wanda na cire dala 33, wanda kuma a gashi nan shine ya shigo a cikin Binance ɗina. So wannan tsarin haka yake. A dole ana abin da ake da buƙata, yana da kyau idan kai depositing kai ƙoƙari kai staking ɗin nan. Idan kai staking koda na awa 24 ne, in kuɗin ka sun kai daraja abin da za ka yi withdrawal, to lafiya lau sai ka je ka cire. Wannan shine zai ƙara maka sauri a wajen withdrawal ɗinka da za ka yi da sauransu. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Sannan kuma masu tambaya ta wannan legit ne ko ba legit ba, kai tsaye kowa kaga irin wannan application ɗin, ka je ka ƙara bincike kai da kanka. Idan ka ji abu mai kwanta maka ba, kai da kai depositing, kada kai komai a cikin shi. Idan kuma ka ji ya kwanta maka zaka iya kai, to kai. A wannan ita ce shawarar da zan ba kowa. Mu ba financial advisors ba ne ba. Idan kaga cewa abu ya kwanta maka a ranka, zaka iya kai, so kai. Idan kuma kaga bai kwanta maka a ranka ba zaka iya ba, so maka shawara kai ba. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.